Rasuwar Alhaji Aminu Ɗantata babbar makaranta ce ga dukkanin mutanen Najeriya da masu shekaru irin nasu da waɗanda kuma suke da kusan shekaru irin nasa. Kuma babbar makaranta ce ga masu mulki, kuma babbar makaranta ce ga waɗanda suke ƙaunar kusanci ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ya ce almar'u ma'a man ahabba, mutum yana tare da wanda yake so. Alhaji Aminu ya buri, ya ci buri, in Allah ya karɓi ransa ya zama maƙocin matan manzan Allah. Can kusa da inda aka kai shi akwai Halimatu Sa'adiyya wadda ta ba manzan Allah nono a wajen. Akwai Sayyidina Usman bin Affan yana can daga can. Nan baya akwai su Sayyida Aisha, nan farko hannun hagun in an shiga Baki'a akwai Sayyida Atika, ɗaya daga cikin iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallam da shuhada'u. Sannan idan an fito daga makabartar ga Sayyidina Abubakar, ga Sayyidina Umar, ɗungurungun ga Annabi Muhammad. Bismillahir Rahmanir Rahim, wa sallallahu ala nabiyil karim. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, wassalatu wassalamu ala rasulillah. A rasuwar Alhaji Aminu Ɗantata babbar makaranta ce ga dukkanin mutanen Najeriya da masu shekaru irin nasu da waɗanda kuma suke da kusan shekaru irin nasa. Kuma babbar makaranta ce ga masu mulki, kuma babbar makaranta ce ga waɗanda suke ƙaunar kusanci ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ya ce almar'u ma'a man ahabba, mutum yana tare da wanda yake so. Soyayyar Alhaji Aminu ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama da ahalin gidansa, wanda shi ma gado ya yi wurin mahaifinsa. Mahaifinsa ba abin da bai samu na alkhairi da albarka ba ga hukumomin Saudi Arabia da girmama shi da suka yi. Ya sami girma saboda girman mahaifinsa. Alhaji Aminu kullum himmarsa Makka, Madina, Makka, Madina, Makka, Madina. Kuma ya bar wasiya, idan Allah ya karɓi ransa yana sha'awa a binne shi a Madina. Kowa yana son kyakkyawan maƙoci. Ko fuloti za ka siya a guri aka ce GRA ne, sai ka ce kai yana da daraja. Ko fuloti za ka siya aka ce hanyar gidan gwamna ko hanyar gidan sarki, ko ga wurin ga gidan ministawa ne, ko ga gidan sanatawa ne, to ka samu kyakkyawan adireshi. To kuma ba a shiga tsakanin Allah da bawa. Kar mutane su dinga saurin yanke hukunci suna raba mutane da Ubangiji, ko suna nuna Allah abokin shawararsu ne. Ya Allah yana shawara da su akan abin da zai yi wa bawa na rahama ko wani wannan. Kamar yadda yanzu masu wa'azi suka koma, wannan ya san ɗan aljanna, wannan ya san ɗan wuta. Bayan Allah ya ce Allah ne ya halicce ku, fa minkum kafirun wa minkum mu'minun, amma kai bai gaya maka ba. Alhaji Aminu ya buri, ya ci buri, in Allah ya karɓi ransa ya zama maƙocin matan manzan Allah. Can kusa da inda aka kai shi akwai Halimatu Sa'adiyya wadda ta ba manzan Allah nono a wajen. Akwai Sayyidina Usman bin Affan yana can daga can. Nan baya akwai su Sayyida Aisha, nan farko hannun hagun in an shiga Baki'a akwai Sayyida Atika, ɗaya daga cikin iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallam da shuhada'u. Sannan idan an fito daga makabartar ga Sayyidina Abubakar, ga Sayyidina Umar, ɗungurungun ga Annabi Muhammad. To ba ce muka yi idan an kai shi lallai ɗan aljanna ba ne ya tafi, a'a, kyakkyawan zato. Zannu bil mu'minina khairan, kyakkyawan zato. Wanda da yake so, wa man yuti Allah wa rasulahu fa ulaika ma allazina an'ama Allahu alaihim. Wanda ya bi Allah, ya bi Annabi Muhammadu, ina fa ulaika ma allazina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina was-siddiqina wash-shuhada was-salihina wa hasuna ulaika rafiqa. Allah ya ce wanda ya bi Allah, ya bi manzon Allah, ya kyautata tsakaninsa da Allah, to ranar kiyama zai zama tare da annabawa, kuma zai zama tare da annabawa, kuma shi ba annabi ba, da siddiƙai, shi ba siddiƙi ba, da shuhada'u, shi ba a wurin yaƙi ya mutu ba, wa salihina, da sauran bayin Allah mutanen kirki. To yan Izala na Jos sun zo sun ce mutumin kirki ne.
'Yan Izala na Kaduna sun zo sun ce mutumin kirki ne, 'yan Ƙadiriya sun zo sun ce mutumin kirki ne, 'yan Tijjaniya sun zo sun ce mutumin kirki ne, 'yan ba ruwanmu sun zo sun ce mutumin kirki ne. To wanda ya koma gefe yana cewa dan me za a ƙi kawo shi Kano a kai shi Madina, to kai kuma daga ina kake? Yan uwa, mu ji tsoron Allah, mu daina shishigi cikin lamarin Allah. Duk wanda ya rasu, mutum 10 suka raka shi, mutum biyu suka raka shi, mai masa kyakkyawan zato. Alhamdulillahi, mun ga waɗanda suka dinga cincirindo, waɗanda wannan fadar manzon Allah ta Madina ta haɗa su a duniya da lahira, ta haɗa duk wani mai yare a duniya. Duk wani mai yare a duniya ya koma Balarabe. Duk wani mai yare a duniya yau Balarabe ne, saboda da ya ce Allahu Akbar, alhamdulillah, Larabci zai koma. Duk wani mai yare yau a duniya ya zama Balarabe. Alhaji Aminu ya nemi burinsa ya cika, an binne shi kusa da iyalan manzon Allah. Muna masa kyakkyawan zato. Ko mara lafiya aka kai asibiti, mara gata, aka ajiye shi kusa da wani babban mutum mai gata, zai ci abinci mai daɗi. In an yi sa'a ma zai dinga samun hadiya daga waɗanda suke zuwa suna gaida wannan babban mutumin. In shi ba za a bashi ba, shi za a bashi. Allah jikan Alhaji Aminu, Allah ya raya zuri'arsa, Allah ya kyauta gidansa, Allah ya haɗa kan zuri'arsa, Allah ya bashi magada maza da mata na gari wanda za su yi masa aiki na alkhairi. To in dai magana za ka cewa wannan na kirki ne ko wani ba na kirki ba ne, tun da yanzu addinin malanta ta zama ƙungiya, to duk ƙungiyar sun ce ɗan mutumin kirki ne. Wassalamu alaikum.